أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya nuna mana juma'a ta uku a cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya datar da mu da alkhairan da ke cikin wannan yini. Ya bayan Allah masu girma, hudubobinmu suna zuwa a jere akan bibiya na makircin shaidan akan 'ya'yan Adam alaihi salam. A satin da ya gabata mun ji makircinsa na lalata 'ya'yan musulmai. A yau kuma insha Allah za mu ji makircinsa na haddasa gaba a tsakanin al'umma. A satin shekaran jiya mun ji yadda yake haddasa saɓani da ƙiyayya a tsakanin al'umma. Yau kuma za mu ji yadda yake haddasa gaba a tsakanin al'umma, har a wayi gari wannan baya magana da wannan, wannan baya magana da wannan. Akwai matakai guda huɗu da shaiɗan yake amfani da su wajen haddasa gaba a tsakanin al'umma. Domin duk saɓanin da shaiɗan yake jawo wa al'umma, ƙarshenta abin da yake burin ya samu shine ya haddasa gaba. Daga an waye gari ga musulmi ba zai magana ɗan uwan shi ba, wannan ya juya fuska, wannan ya juya fuska. Idan shaiɗan ya samu wannan, to burin da yake nema ya cika. Hanya ta farko da yake bi ita ce wato hanyar musu da jayayya. Shaiɗan yakan so mutane su kutsa cikin jayayya da musu, to ya ɗana tarko kenan, yana gefe ɗaya. Yanzun nan za a samu saɓani, kuma burinsa shine idan an samu saɓanin ya kai ga gaba. Idan an samu saɓani bai kai ga gaba ba, burinsa bai cika ba. Burinsa shine ya haddasa saɓani da zai kai ga gaba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, kar ku yadda ku yi musu. Allah ya alƙawari zai ba da kyautan gida a gidan aljanna ga wanda baya yadda a yi musu, a yi jayayya da shi. Mutane suna da guraren zamansu na hira, akan bencina ne, ƙarƙashin bishiya ne, bakin titi ne. To galibi wannan zaman musu da jayayya ake yi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana ya gaya masu sahabbai, ya ce ku daina zama irin wannan zaman naku na bakin hanya, a sanya abun zama a zauna a yi ta musu ana jayayya. Ya ce bai da amfani, ku bar shi, ku bar shi. Saboda wannan ta nan shaiɗan yake samu ya zo ya haddasa fitina. Abu na biyu da shaiɗan yake amfani da shi wajen cimma burinsa na haddasa saɓanin da zai kai ga ƙiyayya shine ta hanyar yaɗa labarai na ƙarya. Sai yaɗa labarai a cikin jama'a, ka ji ya ɓulla can, can ma ya ɓulla, can ma ya ɓulla, a rasa waye ya kawo wannan labarin. Ana samun irin wannan. Wanda zai yaɗa labarin ka tambaye shi a ina ka ji, sai ce wallahi tallahi ni ma da na ji ana faɗa ne. Ko?
Wa yake faɗa? To wallahi ni ma wani mutum ne zai wuce nan, na ji shi a waya, yana waya da wani. Eh? Ni ma dai na ji ne ana faɗa, ni ma na faɗa. Aikin wane ne? Aikin shaiɗan. Me yasa ake neman labari sai an yi? Me yasa ake neman labari sai an yi? Kun ga aikin shaiɗan kenan. Yau 'yan social media sun karɓe aikin 'yan jaridu. Da sun ji iris, ya za a yaɗa labari, a ɗora social media, kan kashe ma wannan duniya ta ɗauka. 'Yan jarida da aka koya musu yanda ake ɗaukan labari da yanda ake yaɗa shi, ai makaranta ce sai da aka koya musu ai. Za ana sa ba da labari yanda hankali ba zai tashi ba. An koya musu yanda za su gyara labarin. An koya musu yanda za a ba da labari a editing, a cire maganganu a ciki na tashin hankali. Amma ɗan social media fa yana editing, ba ruwansu da wannan. Zai yaɗa kawai, an ba su aka yi ma ƙarin gishiri a kai. 'Yan jarida za su ce maka an yi faɗa, an kashe mutum uku. Ɗan social media sai ce ma 80, sai ce ma 80. To kaga wannan shaiɗan ne yake son wannan. Domin yana so ne ga an hargitse, an yi kaca-kaca, abin da yake buƙata kenan. Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala yana gaya mana cikin Alƙur'ani a cikin Suratul Nisa'i aya ta 83. Allah ya ce, "Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih." Idan wani labari ya ɗan ɓullo na cewa an samu zaman lafiya, da ana cikin tashin hankali, to sai wani ya ba da labarin an samu zaman lafiya, ba daga hukuma ba. Garin da wasu sai amfani da zaman lafiya da aka samu, su fita kuma su cutu, samu ba haka ba ne. Kaga ba za a bari hukuma ta tabbatar ba tukuna. Ita hukuma tana da jami'ai, sai sun zagaya, sun zagayo, sun leƙa, sun leƙo, ko? Sannan a ce ba matsala, za a iya fita. Sannan a ce da jama'a, to ku fita bakin harkokinku. To wannan shine abin da shari'a take so. Awul khawfi, ko kuma na tsoro, an samu damuwa, to a gaya a bari hukuma ta sanar da cewa akwai damuwa. Shine Allah maɗaukaki cewa, "Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum." To wanda ya ji labari ko ga alamar tashin hankali, ai da sai je ga ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na shugaba, a matsayin shi na annabin Allah, a je a gaya masa, shi ya san waɗanda zai sa su bincika kafin a zo a gaya mutane. Wa ila ulil amri, kuma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai shugabanni. Duk inda al'umma suke akwai shugabanni. Ba a zama kara zube. Duk garin da ka je akwai sarki, akwai barikin 'yan sanda, akwai kotu, akwai barikin soja. Duk waɗannan su ne masu ɗaukan mataki. A je a gaya musu wanda ya dace a gaya masa, su kuma sai su ɗauki mataki. Shi da Allah Maɗaukaki ke cewa, "La'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum." Waɗanda aka sanya su aikin bincike da sun sani, abin da su suke buƙata shine a ba su labari. Akwai wani labarin da ka ji na tashin hankali, to hukuma ku je ku bincika. Ba kai za ka yaɗa ba, ba kai za ka ce ga yanda ake ciki ba. Hukuma ku je ku bincika. To su ne za su bincika su ga ya tabbata, in ya tabbata kuma wani mataki za a ɗauka, in bai tabbata ba wani mataki za a ɗauka. Haka ake yi. Hatta al'amarin ganin wata muna ganin da ake a yau.
Kafin rana ta faɗi sai ka fara jin an ga wata a gari kaza, an social media kenan. An ga wata a gari kaza. Tun kafin sarkin musulmi ya tabbatar da ganin watan, labari ya gama duniya. Da musulunci ba haka yake so a dinga zama kara zube ba. Akan komai akwai shugabanni, akan kowane aiki akwai wanda aka koya musu yadda ake yin aikin. To a bari su su yi aikinsu, ba kowa ya shiga cikin aikin ba. Allah maɗaukaki yake cewa walaula fadlullahi alaikum wa rahmatu, ba don falalar Allah da yake sassauta irin wannan yaɗa labaran naku ba, lattabatumu shaytana illa qalila. Da kun biye ma shaydan, tun da dama aikin waye? Aikin shaydan ne. Da kun biye ma shaydan kun afka ma junanku. Kana nan sai ka ji an ce maka ana kashe ɗan ƙabilarka a gari kaza, to kai ma ka kashe ɗan wannan ƙabilar a nan garin. Shaiɗan sai so haka. Idan ba a samu masu hankali ba, sai ka ga an ɗauki mataki. Allah saka mutanen arewa. Nawa ne za zo nan a ce mana ga mutanen mu can ana kashe su, ƙasar Inyamurai, ƙasar Yarabawa, eh? Amma kana zaune da ɗan wannan ƙasar kusa da kai, baka taɓa shi ba. Ba ana haka ba? To wannan shine Allah yake so. Don ka ji ana tashin hankali a wani guri, ba dalili ne na kai ka tada tashin hankali a nan ba. Ai akwai shugabanni. In sun yi adalci, a su Allah zai tambaya. An ba su yi adalci ba, su Allah zai tambaya. Idan za a kashe bahaushen da ke ƙasan Inyamurai, ƙasan Inyamurai gaba ɗaya, haƙƙin akan hukuma yake. Ba kai za ka ɗauki wannan matakin ba, aikinka ba ne. Saboda haka idan hukuma ta ɗauka, Allah na ganinta. Idan ba ta ɗauka ba, Allah na ganinta. Kai kar ka zo ka ɗauki abin da bai da tabbas. To su ne aka ce su bincika, an yi ko ba a yi ba, to wani mataki za a ɗauka, wani ya za a hukunta wanda suka yi, haka ake yi, sai a zauna lafiya. Inda an hargitse, to da an taimaka ma shaiɗan gaba ɗaya, da yanzu ba inda ake zaman lafiya ko? Da yanzu ko ina kace-kace ake. Amma sai ka ga albarkacin jin maganan Allah da maganan manzon Allah sama da maganan shugabanni, to sai ka ga an yi tashin hankalin kuma an dawo an zauna lafiya. Allah shi muke, Allah taimake mu. Abu na uku shine aiki da zato, aiki da zargi. Idan mutane suna aiki da zargi, to ba za a samu zaman lafiya ba. Abin da shaiɗan yake so kenan. Allah maɗaukaki yana cewa, ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm. Allah ya kun ɗaukar imani, ku nisanci aiki da zato. Kawai ka ga mutum a wani guri ka ce ina zaton kaza yake yi, ina zaton kaza, ina tsammanin kaza, ina tsammanin kaza. Allah shi mafi yawancin zato in an bincika ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Kana zaton fasiki ne, zina yake yi, ya tafi kaza, an ka bincika yake ba haka ba ne. Kana zaton fasika ce, kana zarginta, kaji mutum na zargin matar shi, a nan ka bincika ba haka ba ne. Kana zaton ya tafi sata ne, in ka bincika ba haka ba ne. Kana zaton kaza, in ka bincika ba haka ba ne. Allah maɗaukaki subhanahu wataala ya ce mafi yawancin zato ba gaskiya ba ne. Saboda haka ba a aiki da zato, ka yi zaton abu kuma ka yi aiki da shi. Musulunci ya hana wannan. Sai ce zunub alhaki kawai za ka ɗauka. Inna ba'da dhanni ithm. Sai da ka ɗauki alhaki. Kana nan kana zaton wani bawan Allah, ka mummunan zato kake mara. Allah ce karanta alhaki za ka ɗauka kawai. Ƙarshen da alhaki kawai za ka ɗauka.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, iyyakum wadhann, ina muku kashedi, ina muku gargaɗi da aiki da zato, fa inna dhanna akdhabul hadith. Yace zato shine mafi ƙaryan zance. Idan kana zaton wani abu, abu kaza, abu kaza, abu kaza, to mafi yawanci ƙarya ne. In ka bincika ka tafi, ka tafi, ka tafi, za ka samu ƙarya ne. In ga mun samu guda biyu ko? Allah ya faɗa, manzo Allah sama ya faɗa. Malamai suka ce idan ka ga mutum kana tsammanin yanayin abin da ba mai kyau ba, kuma musulmi ne mutumin kirki, to ka sama mishi hanya ta mafita guda 70 kafin ka afka mishi. Ina zaton kaza yake, ina zaton kaza yake, na alheri fa guda 70, domin kakka afka masa ka ɗora masa laifi. Mu yau guda nawa muke yi? Ko ɗaya ba a yi. Mu mun fi ma karkata wajen ɓangaren da ba mai kyau ɗin ba. Kaza kawai kaza ne, kaza kawai kaza ne. Shikenan. Ba zaton alheri. Ba zaton alheri. Yanzu a wani malami ya fito daga gidan giya, ƙarshen da ya je ga manajan ne ya ce, ya ko ka buɗe mana giya a unguwan nan, ba mu yadda ba. Sai ga aka roƙa Allah ya fito daga gidan giya. Za ka yi wannan zaton? Me wa ya je ganin manaja ne? Me wa ya je ya tsawatar ne? Me wa ya je ne sai giyan ya fasa ya zubar? Me wa ya je? Me wa ya je? Me wa ya je? Za ka yi wannan? Sai ka fara, a a a a a. Ashe shi sa nake ganin bakinsa baki. Shikenan. Ta afka shi. Haka muke. To aikin shaiɗan ne. Aikin shaiɗan ne. Aikin shaiɗan ne. A wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam na Muawiya radiyallahu anhu, Annabi sallallahu yana cewa idan kuna mutane mummunan zato, to za a waye gari ba mutumin da yake da mutunci a idonku. Ba wanda yake da mutunci. Kowa kana ma zaton ba mutumin kirki ba ne. Saboda zato ya mana yawa. Abu na huɗu wanda shaiɗan yake amfani da shi wajen samun nasara ya haddasa gaba a tsakanin musulmai, to shine hukunci babu bincike. Allah maɗaukaki yana faɗa cikin suratul Hujurat aya ta 6, ya ce, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Fasiqun a nan shine wanda ya zo da labari da za ta iya zubar da mutuncin wani, shine ma'anar fasikun. Fasikun yana da ma'ana da yawa, amma fasikun a wannan aya shine duk mutumin da ya zo da labarin da zai jawo a daina ganin mutuncin wani, to ku bincika. Mutum da kuka tare da shi kun kusan mutumin kirki ne, sai wanda zai ce yana neman mutumin banzan nan. An gane? Ko a gurin ku mutumin kirki ne, amma shi kuma zo neman mutumin banza, kuma duk mutum disan mutum ne. Kaga labarin sa zama mai labarin fasikun, ya zo da opposite. Ko kuna ganin sa mutumin kirki ne, yau ga wani ya zace ba mutumin kirki ba ne. To ba ɗauka kawai za a yi ana ta yaɗa ba. Ashe mutumin nan da muke ganin mutumin kirki, ashe mutumin banza ne, ya aka yi ga wani ya zace mutumin banza ne? To wannan shine labarin fasikun. Sai a zauna a bincika, a ji ya aka yi kuka bambanta da shi, ko kun ce mutumin kirki, shi ya ce mutumin banza. Sai a bincika a gano. In an yi dogon bincika za a gano ko? Za a gano. To shine Allah yake cewa kar mu dinga ɗaukan hukunci, mu aiwatar da wani abu ko mu ce wani abu akan wani ba tare da mun bincika ba. Idan muna haka, an tusibu qauman bi jahalatin, za ku zo ku ɗora mutum laifin da bai aikata ba a cikin rashin sani, cikin gaggawanku. Kar ku yi gaggawa ku ɗora ma ɗan uwanku laifi. Fa tusbihu ala ma fa'altum nadimina, za ku zo daga baya kuna nadama. Wannan gaba guda ta huɗu, shaiɗan ya fi amfani da ita a cikin al'umma, ya fi amfani da ita wajen wargaza da tarwatsa al'ummar musulmai da saurin jefa su a cikin gaba, saboda ba a yin bincike yanda Allah Maɗaukaki subhanahu ta'ala ya ce. Domin mu a ɗabi'ar mu, idan akwai saɓani tsakanin babba da ƙarami, wa ake ba ma gaskiya? Eh? Babba. To muddin za mu dinga yin haka, to za a samu matsala. Yanzu misalin, aka samu saɓani tsakanin miji da mata, aka zo ana mayar da magana, maganar wa ake ɗauka? Maganar wa ake ɗauka? Namiji. Ka ce miji, saboda shi ne babba ai. Shi ne babba. Zai miki ƙarya ne? Zai miki ƙarya ne? Zan miki ƙarya ne? Yanzu zare ido. Haka ne? Idan an samu saɓani tsakanin suruka, uwar miji da matar ɗa, wane mutum? Hajiya kenan. Wace ce mai gaskiya? Eh? Uwar miji. Idan uwar miji ba ta son matar ɗa, wallahi cikin sauƙi za ta rusa ta. Lokaci ɗaya za ta rusa ta. In ba ta da tsoron Allah, kalma ɗaya za ta amfani da ita, wallahi ta rusa ta. Kalma ɗaya tak za ta amfani da rusa ta. Ta ce ta raina ta, ta ci mutuncinta, to ba wanda ya isa bincike ba. Ɗan zai zo ya ce, to bari sai na bincika hajiya. Eh? Kaga ta amfani da girmanta, ta danne haƙƙin na ƙasa. To saboda haka akwai masu danne haƙƙin na ƙasa da su saboda girman da ake ba su. Kuma wallahi da yawa sai ka samu ita ɗin ce ta yi ba daidai ba. Na taɓa ganin wani kes na matar ɗa da uwar miji. Ita uwar dattijuwa ce, an hana ta cin abu mai gishiri da yawa saboda tana da suga ko tana da hawan jini. To sai mijin ya ce, ɗan ya ce mata to, ya gaya matar ga irin abincin da za ki dinga mata. Ashe ita kuma uwar tana son ta samu saɓani tsakanin ɗanta da wannan matar. Saboda haka sai ta ɗaura girki, sai ta zagaya ta je ta ƙara gishiri. Kuma yarinya ce mai bin Allah, akwai addu'a. Sai addu'a kuma Allah ya kama ta. Sai ta ɗauko miyar kuma sai ta nuna ma ɗan, ta ce, "Ka gani, matarka tana so ta kashe ni. Abin da aka ce karanci shi take bani." Aka yi ɗaya, aka yi biyu, ran nan da Allah tona mata asiri, sai ɗan ne ya ga uwar a kicin da ɗan gishirinta a leda, ta ɗan leƙa ta zuba. Ta ɗan leƙa ta zuba. Ya ce, "Hajiya, me faru?" Asiri ya tonu daga nan. Wannan zahiri nake gaya muku ya faru. Irin wannan ya kashe aure ba adadi. Wata matar, wata yarinyar ‘yarta uku, ‘ya'yanta uku, ‘ya'yanta huɗu, amma an yanke, an ci raba ta da ‘ya'yan a sakamakon ita uwar mijin ba ta son ta, ko ba ta kyautata mata, ba candidate nata ba ne, ko kuma tana ganin mijinta na kyautata mata. Sai a ce ta mallake mata ɗa, ko ta shanye shi. Saboda haka yanzu tana neman ta kawo masa nata candidate ɗin. Wannan yana faruwa jama'a. Ko kuma saɓani tsakanin mai kyautatawa wanda yake kyautatawa. Galibi idan mutum yana da alheri, ya samu saɓani da wani, sai ga an ɗauki gaskiya an ba mu mai alheri ɗin, ko da ba shi ke da gaskiya ba. Ana yin wannan. Galibi ana samun saɓani da danne haƙƙi Tsakanin wanda yake da wadata da talaka, wannan mai kuɗi ne, wannan kuma talaka ne, suka samu saɓani, sai ka ji ana ƙoƙarin ba ma mai kuɗi gaskiya. Ana samu saɓani, ana samun irin wannan tsakanin wa da ƙani. Idan ƙanin yana da abin duniya, wan bayi da shi, sai ka ga ta iyayen, idan wan ya zo ya ce ƙanin ya masa ba daidai ba, a ja kunninsa, sai ka ji kunnen ba zai jawo ba, ba zai jawo ba, ba za su iya ja ba, ba za su iya jan kunnen ba. Ana samun wannan tsakanin shugaba da wanda ake shugabanta, kamar a ma'aikata, kamar a ma'aikata. Kullum sai a rinka ba ma na sama gaskiya, ana tauye na ƙasa. To sheɗan yana son wannan. Ana samun wannan tsakanin masu ɗamara da mara ɗamara, ɗan sanda da civilian. Yanzu ɗan sanda ya kama wani ya kai shi police station, in ba Allah ya taimake shi ba, ko zai rantse da Allah ba za a ba shi gaskiya ba. Ɗan sanda zama ƙarya ne? Ko? Yanzu ɗan sandan namu shi dai ma ƙarya? Shut up! A ce ma ka yi shiru. Kana ji kana gani za a baka rashin gaskiya saboda kai baka da ɗamara. To wannan abun yana da yawa a cikin al'umma, kuma shine babban abin da shaiɗan yake so. A rayuwa ana gaba, wannan shi ke jawo dogon hisabi a ranar lahira, shi ke ja mana daɗewa a gaban Allah ran tashin alƙiyama. Saboda hukunce-hukunce da Allah ya ce mu yi su a duniya ba a yin su cikin adalci. Allah kuma sai ya sake. Duk saɓanin da aka samu tsakanin wani da wani, ba a samu wanda ya hukunci na gaskiya irin wanda Allah yake so ba, ranar lahira fa sai an sake. Sai an sake. An gano wannan? Sai an sake. To mu kuwa yanzu hukuncin Allah ba a kwatanta yin hukunci da yadda Allah ya ce. ‘Yan uwa masu girma, wayannan abubuwa guda huɗu su ne hanyoyin da shaiɗan yake bi wajen haddasa gaba a tsakanin mutane. Kuma shi ke jawo a daina ganin mutuncin juna. Kowa ana masa kallon ba mutumin kirki ba ne, kowa ana masa kallon ba daidai yake ba, saboda irin wannan ɗabi'a. Allah maɗaukaki yana cewa waɗanda suke so su ga ɓarna tana faruwa tsakanin musulmai, a kasa samun zaman lafiya, a wannan a ƙyamace shi, wannan a ƙyamace shi, Allah ce suna da azaba a wajen Allah ranar lahira. ‘Yan uwa masu girma, abu na ƙarshe shine wato gaba ɗin. Idan burin shaiɗan ya cika, to sai ga musulmi suna gaba, kuma yana jawo ta'addanci. Idan aka kasa mutum hukunci na gaskiya, ya rasa waye zai masa hukunci na gaskiya, ya rasa waye zai tsaya masa ya kare masa haƙƙinsa, to sai ka ji shaiɗan ya ce ka ɗauki mataki a hannunka, ka ɗauki hukunci a hannunka, ka yi abin da kowa zai nadama. Mafi yawancin abubuwa, hatta ta'addancin nan da ake yi, wallahi mafi yawanci za ka samu rashin adalci ne yake jawo shi. Mafi yawanci rashin adalci yake jawo shi. Ya mafi yawanci rashin adalci yake kawo ka ji na ƙasa ya yi jayayya da wanda yake gaba da shi sosai, an yi kaca-kaca saboda shi a lokacin nan ya riga ya miƙa wuya kawai, yana ganin duniya ba za ta masa adalci ba, babu mai sauraron gaskiyar shi. To saboda haka kawai gara a yi ta ta ƙare. Duk wanda muna aikin shaiɗan ne. Shaiɗan abin da yake so kenan, ya ga ba ma cikin farin ciki, wannan na hankoron wancan, wannan na jin haushin wancan, wancan ba shiri da wancan, abin da yake so kenan. To a ƙarshe in an tattara wannan abubuwa gaba ɗaya, to babban abin da yake so shine gaba. Jama'a, mun san gaba ko? Shine wannan ya daina wannan magana. Shine ake nufi da gaba.
Burin ƙarshe kenan na shedan. Anas ɗan Malik, Allah ya yarda da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah bai yarda musulmi ya ƙaurace ma ɗan uwansa musulmi na tsawon kwana 3 ba. Kun ga kenan za a iya yin saɓani, amma me ba za a yi ba? Gaba. In kana saɓani da ɗan uwanka, to an ba ku kwana 3, ku zauna, ku sasanta, ko ku kai ƙara a wajen na gaba da ku, su sasanta ku, amma kar a wuce kwana 3. Wannan notice ne fa na Allah fa. Kar a wuce kwana 3, haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce. A cikin hadisin Abu Ayyub al-Ansari, Annabi sallallahu alaihi da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kaga gaba ta kai ga musulmi ya gamar dan uwansa musulmi, wannan ya juya fuskarsa nan, wannan ya juya fuskarsa can, don kar su yi ma junansu magana. Fa inna lillahi inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mu. A wani hadisi na Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk musulmin da yake gaba da ɗan uwansa musulmi suka haura kwana 3, to Allah yana yin gafara a duk ranar Litinin da ranar Alhamis ga musulmin da baya shirka, amma waɗanda suke gaba su ba za musu gafara ba. Allah ya kiyaye. Allah tsare mu da gaba. Allah tsare mu da gaba. Wa saboda haka wannan abu yana faruwa tsakanin mace da namiji. Mata za ka same su suna gida ɗaya, mijinsu ma ɗaya, amma ba sa magana da junansu. Kuma ba kwana 3 ba, ba ma sati 3 ba, ba wata 3 ba, su haura haka, ba sa magana da junansu. Wani lokacin ma za ka samu namiji da mace da matarsa, amma ba sa magana da junansu. Na taɓa attending wannan case ɗin nan. To ya kuke yi kuke zaune a ɗaki ɗaya? Wai rubutu suke yi. In tana da wani abu, ba za ta yi magana ba, za ta rubuta takarda ta ajiye. Shi ma inda wata buƙata zai rubuta takarda ya ajiye. A ga wannan shaiɗan ya koma gefe ɗaya kujera, yana ga ya samu nasara. To saboda haka idan aka yi magana aka ce musulmi, ya haɗa da mace da namiji, ya haɗa da mace da namiji, da mace da namiji hukuncin su ɗaya akan wannan. Duk wanda yake gaba da ɗan uwansa sama da kwana 3, gafaran da ake a Litinin da Alhamis ba za su samu ba. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana buɗe ƙofofin aljanna, wane mutum? Ana buɗe ƙofofin aljanna a ranar Litinin da ranar Alhamis, amma masu gaba ba buɗe musu ba. Allah ya kiyaye. Burin shi ɗan kenan. A sai saɓaninku ya kai gaba, ya kai gaba. Za ka gamu da ɗan uwanka, ba za ka mishi magana ba, ba zai maka sallama ba, ba za ka masa sallama ba, saboda ana gaba. Allah ya kiyaye. Ba za a karɓi aikin mutum ba idan ya yi haura kwana 3. Kango ta masifar ko? Kwana 3 in ka haura kana gaba da ɗan uwanka, to kun fita daga cikin tsarin Allah gaba ɗaya. Allah baya son komi naku. Tunda har taurin kai da ƙin jin maganan mutum ya kai ga ya kangare wa Allah subhanahu wata'ala, Allah ce ga iyaka, shi kuma ya tsallaka. Ga wani hadisi mai ban tsoro na Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce duk wanda yake gaba da ɗan uwansa ya haura kwana 3, ba za ya mutu, ba za a gafarta mishi ba. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a muna sauraro, mu kai zuciya nesa. Mu kai zuciya nesa.
Ka ɗauki haƙuri da ɗan uwanka. Ka yi gaba kwana 3, ana buɗe ƙofar aljanna ba kai, ana gafara ba kai, kuma idan wani kuskure ya mutu a wannan sama da kwana ukun zai tafi wuta. To me kake nema a duniyar? Me kake nema? Ai in kana neman aljanna kana iya kwanciya ma ya taka ka ko? In hankalinka zai kwanta, taka ni ka wuce. In shi zai sa kwantar da hankalinka, iya haƙuri. Shi sa magabata ba su fiye damuwa da wai waye ya ma wani laifi ba, kai dai iya haƙuri. Ni ne ma na wani laifi, iya haƙuri. Kai ne kamar laifi, iya haƙuri. Kullum kar shaiɗan ya samu shiga. Kar shaiɗan ya samu shiga. Ba dai so yake shigo ba, to ba zai shigo ba. Ni na maka laifi, iya haƙuri. Kai kamar laifi, iya haƙuri. Akwai mazan da suke ga matansu haka. Akwai wanda ba zai ga matarsa ta yi haƙuri ba, ko shi mata laifin, saboda shaiɗan ya masa rauni. Akwai matar da ba za ta iya ce da mijinta ya haƙuri ba, saboda shaiɗan ya mata ɗan kwali kenan, shaiɗan ya ɗaure mata kai, ba za ta ce da mijin ya yi haƙuri ba. Mun zama mataimaka shaiɗan, Allah ya kiyaye. Abu na ƙarshe, malamai suka ce idan gaban da kake da ɗan uwanka a gaba ne akan ya bijire ma Allah, wannan ba za a ɗauke shi gaba ba. Mutum ne bijire wa Allah, ya gibin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, to ko kai sama da kwana 3 baka mishi magana, wannan kai bai shafe ka ba. Ko ɗanka ne ya fanɗare, ya gibin Allah, ka jawo shi nan ya nan, to kana iya ce masa ba ruwana da kai. Wannan ka wuce kwana 3 ba gaba ba ne. Wannan shine abin da malamai suka ce. Muna fatan Allah Maɗaukaki ya hana mu yin gaba. Allah ya ba mu nasara akan shaiɗan. Allah ya kare mu da faɗawa cikin waɗannan turaku na shaiɗan.